Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa inda kamar yadda mawaƙin nan Rarara na Najeriya ya ce ya ba wa shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani na Nijar wa'adin lokaci, idan bai sauka ba zai rera masa waƙoƙi guda 9. Sai ga shi mawaƙin nan Rarara ya fara waƙan nan da ya ambata, inda ya fara sakin waƙa guda ɗaya. Amma sai dai a cikin waƙan tun daga farko-farko da ya fara waƙan, sai ga lamarin da ake tunani ya fara fitowa sanka-sanka, inda ya gudanar da waƙar nasa da faɗin cewa ai Tchiani wani ƙaya ce ko buhun ƙaya ne da dai sauransu. Amma a cikin maganganun da ya ci gaba da faɗi, sai ga shi abubuwan da jama'a suke tunani ya ci gaba da fitowa fili, domin dama ana tunanin waɗannan waƙoƙin yana da ubannin gida wanda suka sanya shi yin waɗannan waƙoƙi da kuma faɗin abin da zai faɗi. Sai ga shi tun a farkon waƙan ya fara bayyana cewa wai alhaki ne na ƙasansu suka ta kama Janaral Abdurrahman Tchiani. To idan aka duba sai a gani cewa wai shin me ya yi ma ƙasar ta Najeriya, ko ƙasar ta Najeriya ne ma ta yi mishi wasu abubuwa laifin da bai kamata ya yafe musu ba? Idan aka yi la'akari za a ga cewa shi dai wannan mawaƙi wato Rarara mawaƙi ne wanda yake bayan shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Amma idan kuma aka lura da kyau za a ga cewa shi dai mawaƙi ne wanda ko da yaushe abincin shi na ga sai ya ci mutuncin wani ko kuma ya ɓata wani sannan yake samun abincin da zai ci. To sannan na biyu za a ga cewa yana gudanar da wannan waƙoƙin ne domin samun kuɗin shiga da samun kuɗaɗe. Amma wasu abubuwan ƙage ne kawai da rashin son zaman lafiya yakan sanya mutane su ci gaba da abubuwa ba bisa kan ƙa'ida ba. Lallai wannan waƙoƙi nasa su ba sa kan ƙa'ida. Kuma wani abu da za a yi la'akari da shi dangane da wannan waƙoƙi da ya rera shi ne, wai shin wannan waƙoƙi da yake shirin rerawa da kuma wanda ya rera wasu alfanu za su yi ga al'ummomin da ake son su ji wannan lamari? Idan aka yi la'akari sosai za a ga cewa wannan ba wasu abubuwa ba ne da za su yi tasiri, domin 'yan ƙasa tuni sun gane wannan mulkin kuma sun ci gaba da gudanar da addu'o'i. Lallai kam ko da addu'a za ta ci shi muddin dai ya ɗauko kwangilan wannan lamari ne, kuma wannan lamari in ya ɗauko kwangilansa ne, to tabbas ya ji kunya kuma ba zai yi tasiri ba, domin suna gudanar da addu'o'i.